Kada ba haɗin ɗiba. Kuma a don an gare da labba yana tattalin ɗiyan dangi. Amran shaya ya labba ya yawo, ya yawo. Amran shaya ya labba ya ji daɗi garin biɗan bashi. Ta sha raɓa kamar karen daji. Ta ta kwaikwai wani kishi na gina hanya han mai daba ɗan auta za ya masu ya kwasa. Ai gidan babu ɗan galadima sai da babu ya ba sai ta ai ta amke sai ce sabilin shaya ya ba a make su. Dan nema bai raga ba kowa ba. Wata ‘yan gona gare cikin tauki ba dai tashi yana kashin awakin ta ce masalin mai ƙato gudun a wani shayi sannan ka bi ɗan bashi. Labbai ce ƙaton gidan na banza ne. Komi ya fiɗa na mata ne. Sun mata sun bi iro sun koɗe. Ta ƙamna sai tana yi mai wadu. Da anan nan ba a jin batun ƙamnar. Tana faɗin shayi ya kadai da ƙaiƙayin karɓa mu hakka lalace tsohuwa ka cishe ka. Ta ɗan giwa Hauwa na yi mai ɗiba. Ba ta da ƙarfi ba ta ɗiyan kunya. Ta faɗa ta ɗiba a ba ta tsada da ta kauta har ta cishe shi. Ga dogon ɗan kawo uba ne ce. Da ba ta lallan do ira na Umar kura mai guzurin kunya. Shaya ya magariya ta yi mai doro. Tana da ta mashi ta ɗebe. Dole an bar mata tsohuwa ta cishe shi tsohuwar ga ta tuka. Dole da shaya yawa ka cishe ka. Kuma a kakar bar ta kyawo ko ta bara mun gode. Sai dai shaya ya bai yi komi ba na abu na ƴan tantabaru cikin rufe uku. Tantabara 10. Amma yanzu ba su sun ƙare. Yanzu kam saura ne guda baki namiji. Ko shi kaudan yana yi mai waƙa inda safiya ta waye saura ma bacci. Ban taɓa rina rigar kasa kowa kai ga ka da ranar kwana sai ruwa ta shuɗa. Sai tsuntsu ya hito yana shan hanci yana kashin ƙeya. Tantabari na gyaran jiki ne. Shi kau shayi na cikin ɗaki. Tantabari na gyaran jiki ne. Sai in sha ya yi ɗago ɗaki. Don mazan tantabarin gana mai buɗa. Kira kulunguru shayi ɗan gidan lambu. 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 Shi kau ko cillan sai ya watsa ya saba. Sai kau duk kucin sai ya kusa biyu. Sa'an nan dubu kamar shayi babu kayan ruwa guda da ya masu. Ba shi da ko ƙara. Sai dogon baki da ƴan wuta kota, na abu dogon bakin ka yayi ma kyawu. Wasan da mun ka zo tare da ƴan magana ya dai kyawu. Da ba ta lallan da na abu jalla. Sannan shaya ya shigo sa'a. Ya samu kamar aron zanen fati har da tsamiya ya ɗauro da ƴan baƙar shadda. Ɗan mata sun gane cikin gefe an ka ɗora ma hoto. Ni wai in shaya ni ka ji shi. A'a kina ƙarya na yi daki zaɓo ki. Kamar abu gaga a nan cikin yadda mai sai wasu kafuga ya ishe ku ɗauka. Ɗaukar shaya ya mun ka sha daula. Mun sha yan lalu mun sha mai. Mun sha zabbi ga ɗan gidan labu. Na ce ma ɗan yara na kusa a haha ce tun da baya mai ce. Ba ƙauna ka zo na jange. Ba ƙan su jinji ɗan dole na Umar ba ƙan gidan Mali. Iro ko ɗauke ka ya shiga uku tun da dai komi ta ci ba ka mai she shi abu ka ci ka canye. Sai da za mu waƙa cewa ka da uwayen matan ka sun ka dawo ne. Ga ga ƴan matan ka ga uwayen su mu kaɗan cikin zaure. Ka ba amana Allah ka ba mu labari ni sai wani labari. Labari shayi ɗan gidan lambu. Sai muka so ka ba mu labari. An mata sun warware bai kwansu. Sun ce shaya ya za su raukon. To shi muka so ka ba mu labari eh akwai gidan kirki. Ya ce yau kau da ci da kurɗabar ni. Ni dai ku sake ɗan shaidar abu ɗan uwana ne. Mutum bai shaidar ɗan uwansa ko fada. Sun ka ce amana Allah ka ba mu labari. Ni kau amana Allah kaɗai ka sha min kai. Saboda in na bi amana Allah ga na yi ɓatanci. Kuma in tuna ba ni cewa amana Allah saboda tafsiri. In ce datti da ku ba shi in kuna ba shi na abu shayi ɗa ne. Don ka ce ba haka mun ka so ba ɗan yaro. Ai mun san ɗa ne tun da aka yi shi. Ba muna bari in akwai gidan kirki. In ce ki gaskiyar ka da tijo mutum kan ba za a kai ya sai ba gidan da ba a mai kirki. Amma haka ba shi in kuna ba shi sai ya da ci zai kaɗai ka amure shi a ya ɗan gidan ɗan abu tun da ko amure shi ita kake she shi. Ka biya kuɗin garin kadan kyardo sannan ta yi mai abin rufa koren har ta koma sai dan bare abin ɗan Da shi da ya miƙe ya buge riga ya yi cikin zaure.
Ya ce ya sai ga shi nan amna shi ne ga dawo shi. Ana rawa ta ce ya ka ɗan gidan labo. Ya zo yana takawa ku ya rawa. Ita kawai ta gane shi ta haure. Ya ce yi man magana ke kira ni ke haure. Ke yi man magana kan rawa ta bashe ni. Ke yi man magana wanda ke ji an sake kada ki sa yari ta rawa kamo ni. Sai ta ce kai na ƙi na magana. Da aka fara mu gida ba ku da ko aya. Ya ce mata ke wace wani ke wace mun ji ko ƴan kwajin ba kamar ke wani kai sai ta kamar wuta kota in zan ta kamar wuta kota ta ƴan magan ƴan yara ki wai mai zaki. Da ma shaidar lando wani Umar kura mai budurin kunya. Jama'a sarki ba ya amai amma ni na ban da ya mai. Yaro sarki ba ya amai amma sarkin ko dan magana ya mai shi. Za na faɗa maka abin da ya mai shi. Sai dai mai gidan su ya faɗi. Oho ya faɗi ba abin gado. Su kau masu gari danko ba a faɗuwa ƙasa banza. An gaba abin da za a ɗiba. To suna da gandun gado yana 300. Shi an karaba biyu an kasa yadda rabi. A bar mu shayi shi ya. Ai ko shi ya gaba a nomanta. Sai dai a ba shi dan gado. A'a ba a sai da gonan mutum yana da ɗaya ko an tsayar da an mai an mai. Sai a taɓa yi mai azuranci shayi an fasa da gonan ku. Na Umar bai dai da kai bai ƙyale. Kuma ka ga shafi na sai da yan magana. Kai shayi an fasa da gonan ku. Bai dai da kai bai ƙyale. A shafi ɗaya kuma da yan magana. Shi na bai zo ba kai gari shirka. An je muka ruwan shirka. Ko da ya fito da iri ga kwari da takobi na ɗan gidan lambu. Da ya taho da iri ya aje cikin filin. Jama'a sarki ba ya amai ran sarkin ko ɗan magana yan mai ce. Da ya taho da iri ya aje cikin filin. Ya ce a taho shirkar ya zubu bar dajin. Sai ga magaji ɗan mani ayyukan ta hatta ayi. Mu dai mun tuba ɗan gidan da ba tsaya a baku gonar. Shekara na gidan Allah. A haka muka saboda haka kai wahiya. Ka ga inda ta kai mu ba ka jin magana muna faɗa ma ba a sai da gonar mutum yana da ɗa namiji. To da ka ga inda ta kai mu. Ni yanzu bai tun dai ina cikin dajin da yanzu ko mun ka gaba wani nomanta. Tun da sha ya ya washe mu. To kai ka sayar da gonar. Sauran nan sarakiyar mai ce sai ya ce magaji ɗan mani a shi ba kuɗin. A shi ba kuɗin su. Tashi a bar masa gonar su. Ha! Yana murna an bar masa gonar. Ya shigo cikin dajin suna farawa ana yi mai shirka. Suna fari ne ana yi mai shirka. Suna fari ne ana yi mai shirka. Suna farawa ana yi mai shirka. Sai ya kinka ya kurciyar gamji tun da na ta kautar ta abu ya fito. Sai inda ya duka kurci ga tashi. Ya tashi ya diba. Ya diba bai ga inda ta hau ba. Ya diba bai ga inda ta hau ba. A shafa mai tsayan daji na da azanci. Kada ya yadda dutsen nan, sai sai sari gargare uku. Ta ce bari dai mai magana. Kafin dai ya gane dutsen can na gane shi na bannan. Suna farawa suna yi mai launi. Ko ballo, ko ballo, ko ballo in ji kurciyar gamji. Ko ballo, ko ballo, ko ballo in ji kurciyar gamji. Tun da dai kan kashe ni ba ka ko ballo. Da ba sai da lando na abujan zaki. Aha. Aha. Mudi kaɗan bai ƙasan kashin guda. Allah na haƙi da mudin ga da mudi karan ayyubai duk tsakani. A mudi karan ayyubai dubu. Mudi karan ayyubai dubu. An kuma ka hujuwa kanan bishi ko ba ka hujuwa.
Da wuri.
Good evening, viewers, and welcome to your popular program, Songs of Our Land. In our first cut today, we are featuring Alhaji Kasu Zurmi. Kasu Zurmi started his singing career at the age of 15, praising the local farmers during farming season. He went on further to include the local hunters in his praises. He sings now not only for farmers during farming season and for hunters during hunting expeditions, but for traditional rulers as well. Alhaji Kasu, who is now 60 with a large family, was born at Zurmi in Sokoto State.
Sunan da ake da mai gari ɗan dawai. Abin gari na magardi na gudu kan nokon gwamna mai kai dosar haku. Idan na sarki ba da ƙarƙashin kashe wuta. Sai dai ka ji na ce a yi mashi kara. In ta kama ya watsa sun kuma duk ta mai kai. Ta iya gani. A'a ba in kuwa hayaniya. Sai ka ji ya ce ku dai aka wani kowai gudu gaban mai ƙasa. An na ba a zuka da mutum su suke sun yi kamar makwarkwari. Ga mai garin zagari sha mai gari za matu kaman doki. Ina ka dokin armin abin gudunmawa. Babban bawan Adamawan ƙauna. Kuma ya zan bawan Dallazawa. Kuma bawan Rumawa da dahi ɗan dawo. Kai ya dai zan bawan sarakunan ƙasa. Babban bawan Turawa da Amadu. Madalla magaji na godiya. Ya hau ta magaji na godiya. Magajin gari a cikin shi. Da ji kan lahirin magajura gidan Ibrahim. Ahmadu ikan ba ne dai ila na ila ba kan wani. Kuma sarkin kudu gaskiya godiya. Mamadu ɗan mai yanzu na godiya. Nan kuma a shuni ta yi taimako na albarkar iro ɗan baran gida daɗi ɗan sanda sai ya taimako ɗan damai. Wane ɗan sanda ɗan baran gida ɗan damai. Ba Muhammadu. Amadu baban Muhammadu. Kuma ɗan Muhammadu ɗan birni. Daji ɗan sanda sai ya taimako. Alkali Halilu na gode. Na gode alkali Halilu na zurmi. Jika alkali Jalalu. Na gode alkali. Na godiya alkali Hayya. Na yi kuma. Na gode alkali Hayya. Jika alkali Jalalu. Hadisi ma alherin da ya yi ne kuma na yana birnin Magaji. Shi ya tsara bishe raina. Da ba tsarin mai nasara, ina ta fara aiko kewa da kai na madugu ka shirya aiki na zurmi. Shi ka alkali da za ɗan Ibilati. Shi ɗaya Allah shi bar mana maza. Muhammadu mai yanzu na godiya ɗan Mamman. Kuma Muhammadu mai yanzu na godiya ɗan Mamman. Mai nasarar zango na godiya mai nasara ɗan mai nasara. Sanan baki kan mai nasarar da gano zurmi. Allah da shi bar mana kuwa. Da ba ta mai nasara, ina ta fara aiko ɗewa da kai na madugu. Da ba ta ɗan nan da wani abu dan daji. Kai, mai kwana ya tashi mai tafiya kawai da aka tashi kau. Ku dakanta. Tashi za a riƙe sha ɗan gidan labu. Yara ku farka na kai ga masu ɗan gashin. Lalle ta ya yi hadda ɗan gashi ta dai bi da amre ba sai dai samu. Sai na gidan mai gidan sai kwaɗi. San mutu ya bashi ba a nan amulan kana ba hatsi ba. Ba a don an game da labbai na tattalin ɗayan dangi. Amre sha ya labba ya yawo. Ya yawo. Amre sha ya labba ya ji daɗi garin biɗan bashi. Ta sha raɓa kamar karen daji. Ta zama da kwai wani kishi Gidan hanya an mai da ɗan auta za ya ma sai kwata. Ai gidan bawa ɗan galadima sai da bawa ya ba sai da ai ta kamce ta ce dalilin shaya ya ma a bake. Dan ne ma bai raga ba kowa ba. Wata ƴan gona ga dai cikin tauki ba dai tashi yana kashe awakin ta ce masalin mai ƙato gudun a wani shayi wannan ka da bashi. Rabba ya ce katon gidan na banza ne. Komi ya fita na mata ne. Sun mata sun bi iro sun koɗe. Ta ƙamna sai tana yi mai wazu. Da nan nan ba a jin batun ƙamna. Tana faɗin shayi ya kai da ƙarfin ka abu hakka lalace tsohuwa ka cishe ka. Ta ɗan giwa Hauwa na yi mai ɗiba. Ba ta da ƙarfi ba ta ɗaya kunya. Ta ba ta ƙarfi ba a ba ta sada ta kauce har ta cishe shi. Taro ko ɗan tsohuwa kuma ne ce. Da ba ta lallan do iro na Umar Kura mai gudun kunya. Shaya ya magani ta yi mai doro. Tana da ta masu ta tsere. Dole an bar mata tsohuwa ta cishe tsohuwar ga ta tuda. Dole da shaya yawa ka cishe ka. Kuma a ga kabbar ta kyawo ko ta bara mun gode. Sai dai shaya ya bai yi komi ba na abu na an ƴan tantabaru cikin zai uku. Tantabara 10. Amma yanzu ba su sun ƙare. Yanzu ka saura ne guda baki namiji. Ko shi kaudan yana yi mai waƙa inda safiya ta waye ɗora ma barci. Tantabari na rigan kasa kowa kai ka da rana kwana sai wata shuka. Sai tsuntsu ya yi yana shahanci yana kashin ƙeya. Tantabari na gyaran jiki ne. Shi kau shayi na cikin ɗaki. Tantabari na gyaran jiki ne. Sai isha ya yi ɗago ɗaki. Kan mazan tantabarin gana da mai ruɗa. Shi na kurunguru shayi ɗan gidan lambu. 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 Shi kaukocin nan sai ya watsa ya tsaba. Ya kawo duk dutsen ce tsaye kuta biyu. Sa'an nan dubu kamar shayi babu kayan ruwa guda ya yi masa. Ba shi da ko ƙara. Sai dogon baki da ƴan kuta kota. Na abu dogon bakin ka yayi ma kyau. Wasan da mun ka zo tare da ƴan magani ya zai kyawu. Da ba ta lallan da na abu damna. Sannan shaya ya shigo sa'a. Ya samu kamar aran da na faki har da tsamiya ya amro da ƴan bakan shirka. Ɗan mata sun gane shi can gefe an ka ɗora magogo. Ni wa isha ni ka dishe shi. A'a kina ƙarya na riga ki zaɓo shi. Kamar abu ga a nan cikin gefe ni ce wasu ga kura ya ishe ku ki ɗauka. Haka sha ya yi mun ka sha daula. Mun sha yan lalu mun sha mai. Mun sha zambi ga ɗan gidan lau. Ni ce ma ɗan yara na kusa a haha ce tun da baya mai ce. Ba ƙan ka so na janye. Ba ƙan su jinci ɗan dole na Umar ba ƙan gidan ɗan sali. Daga kowa ɗauke ka ya ga uku tun da dai komi ta ci ba kamar shi da abu ka ci ka canye. Sai da damuwa ta cewa ka da uwayen matan da sun ka dawo ne. Ga ni ga ƴan matan ka ga uwayen su mu kaɗan cikin zaure. Ka ba amana Allah ka ba mu labari ni ce wani labari. Labari shayi ɗin gidan labu. Sai muka so ka ba mu labari an mata sun warware bai kwansu. Sun ce shaya ya za su ran kwansu. To shi muka so ka ba mu labari eh a kai gidan kirki ya ce yau kau da ci da barkabar ce ni. Ni dai ku sake ɗan shaida na abu ɗan uwana ne. Mutum bai shaida ɗan uwansa ko fada. Muka ce amana Allah ka ba mu labari. Ni kau amana Allah kaɗai ka sha min kai. Ba in na bi amana Allah ga na yi fatanci. Kuma in tuna ba ni cewa amana Allah saboda tafsiri. In ce dattijo ku ba shi in kuna ba shi na abu shayi ɗa ne. Don ka ce ba haka mun ka so ba ɗan yaro, ai mun san ɗa ne tun da aka yi shi. Ba mu labari da akwai gidan kirki. In ce i gaskiyar ka dattijo, mutum kan ba za a kai ya sai ba gidan da ba abin kirki. Amma haka ba shi in kuna ba shi. Da wagga sana'a ba yaro na batirin gina yari. Sahibu sake salo ya kai. Sai ga bai bai a dugo dabe. Ba za ta amana shi kai ba. Sai ce ga bai bai ki ji domuna. Ko ka saka buɗar gambu ka ji muna. Na faɗa maku matsalar sun ji ba ƴar ƙarama bata. Kajin yari masu ƙoto da farin wata.
Kai na ba su bana ɓara ɗorowa. Masu ɓantala ɗan mukurin zani, ashe ko a dugo dabe, a wasu satar su ta ɓace sai rikici aka da hannu. Wani rigar uban kiɗi ya ɗauke shi kai matsoho shi hailala. Matsalar Ciringi ba ƴar ƙarama bata, da waƙa ƙarama ƙwarai ɗan Mudi, a waƙar da na yi ba ƴar ƙarama bata. Waƙar da na yi ba ƴar ƙarama bata. Amma kada ku walwale duk ku yi ƴar ƙire, ku gani in yana da ƙwazo ku sakan mashi. Maganin maza ɗan Mudi. Ciringi ba yadda batutuwa. Maganin maza ɗan Mudi, Ciringi ba yadda batutuwa. Kajin Yari masu yi ko da farin wata. Na masu faɗin farin wata ya ɓata, an kai sata da rana balle da farin wata. Kai mutane an kai ɓanna da rana balle da farin wata. Ga sunan kajin Yari masu ɓanna da farin wata, har da farin wata, sabga Ciringi ba ƴar ƙarama bata. Sabga Ciringi ba ƴar ƙarama bata. Tsoron ka dai aka yi, sun gaji sun aji. Tila a sakan maka, tun zamanin na ba'u. A dodon kada mu tun tuniyan mutu, sai tashin Ciringi. Yau na ki salo shi kai. Tun zamanin na ba'u ɗan gogalma. Dodon kada mu tun tuniyan mutu. Sai yau Ciringi na nan irin nashi hali ya kai. Ga su nan kajin Yari masu yi ko da farin wata. Kama yagun kaya Ciringi ba a ji ku ba kun wuce. Har mayagun kaya Ciringi ba a ji ku ba kun wuce. Kajin Yari masu yi ko da farin wata. Ɗauko ka nuho Ciringi, ɗauko ka bigo da ni. Kiɗi ba noma ba, ba a cewa ka ya gaza. A mutum in yana da ƙwazo a sakan mashi. A kiɗi ba noma ba, ba a cewa ka ya saki. Mutum in yana da ƙwazo a sakan mashi. Na faɗa muku matsalar Ciringi ba ƴar ƙarama bata. A'a, sabgar Ciringi ba ƴar ƙarama bata. Kuma waƙar Ciringi ba ƴar ƙarama bata, tana nan cike na aje. A'a, tana nan cike na aje. Amma ku kiran mashi, ku dakanta in yana da ƙwazo, ku yi mai duka. Dodo amma ku kiran mashi, in kun ka kira ku dibi hali ne in yana da ƙwazo ku yi mai duka. To in ka mun gaba a kyauta mu yi rangwami. A to in ka mun gaba shi kyauta mu yi rangwami. Wanga nai kiɗin sai dai a yi don sani. A'a, wani dai ko an yi mai kiɗi sai a yi don sani. A'a, amma matsalar Ciringi ba ƴar ƙarama bata, kajin Yari masu ƙoto da farin wata. A'a, ga sunan kajin Yari masu ƙoto da farin wata. Masu cewa ba a sata da farin wata, Ciringi wannan abu ya wuce, an kai sata da rana balle da farin watan. Ciringi an kai ɓanna da rana balle da farin wata. A kore ka cikin dare, a kore ka cikin duhu. Ba a damba ba da karsa, ba a buwaya, ba a samu so ga masu gari ba. Wanda kai yi ma na Alhaji ban samu masu yin haka nan ba. Amma mudu na ƙaura yaro bai san kai na ba ɗan sarki. A'a ba.